Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Laraba, wanda masu wato faɗar magana suke mata laƙabi da tabawa ranar samu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu da dukkanin alkhairan da ke cikinta. Sharrin kuma da Allah ka riga ka tsara, Allah ka tsare mu, ka tsare iyalanmu, ka tsare dukkanin musulmai inda suke a faɗin duniyar nan.
Amin ya Allah.
Sunana Hamisu Musa Sidi a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, kai tsaye daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu a wannan rana domin yin sharhi dangane da labarin da ya gabata. Kamar yadda aka saba, a kowane ƙarshen labari mukan zo da irin wannan salo. A gefe guda muna tare da abokiyar aiki Asma'u Sadiq Baby Nice, Asma'un gida gida, Asma'u Kurunkus, Asma'un Kano da Jigawa, har ma dai da Maka da Madina.
Gaskiya ne. Asma'u cikin kuratandu. Ai ka san kullum wani abu daga turo sai na tsaya.
Gaskiya ne, ai aka ce an same ki a kudu kallo ai.
Kaga Arafa kenan ruf.
Gaskiya ne, ba kowa ne zai iya
Gaskiya, ka san yau na je Gezawa.
Haka.
Na je Tarauni. Wani irin zagaye ne.
To.
Na je Ayagi.
To ai Gezawa dai har da hanyar Tarauni ce.
Na zo Ayagi.
Eh, a kin kuma so Cikin gari.
Su Aisha Ayagi. Su Isa Ayagi.
Eh.
Duk muka gaggaisa da su.
Masha Allah.
Ni ma na ce musu
Su Aisha Ayagi. Aisha Amal Ayagi.
Eh, kamar yadda nace da mawaƙin nan Ayagi, kamar yadda ya ce mutu karaba, nace ni ma mutu karaba ni da su.
Takalmin kaza.
Eh.
Gaskiya ne.
Daga nan abin da zai baka mamaki, shi san ce maka ai wani zagaye ne, sai na dawo, ka sai na je sai na je Sheka.
Sheka gidan zu?
Eh. Ai duk wannan shekokin.
Su a ci lafiya, su turba.
Su baranda ne.
Su baranda.
Eh, sai mai ɗaki ne. Duka wannan shekar. Na gangaro, abin mamaki, na zo Sabuwar Gandu, na je Maidili. Na je gurin gawa.
Da ai kin fi kaɗawa can haka.
A na yi ai wani irin zagaye ne kuma da sai na biyo ta Kabuga.
To.
Na je Tudun Yola, na koma Tudun Yola.
Kika buga me? Da kika je ka buga me kika buga?
Na buga kasida.
Da yake a watan Maulidi ne ko?
Na je gidan Anti Ummi na ta akwai sauran farfesu, to sai na sha kunu.
To ai kin ji ki ai.
Da fanke.
Kin je ki kuma baki to min da shi.
Sai na garzayo, ka sani? Na zo Sharaɗa.
To.
Na gaida DPO, na shiga Al-Ihsan.
Masha Allah.
Eh, daga nan kuma sai aka yi min rakiya.
Amma fa yau na ga Al-Ihsan shiru. Saboda wannan man yanayin yanda man yake duk a rarrafe.
Eh, to amma duk da haka dai sai na zo, kasan akwai ragowar ma'aikatan su. Wanda suna nan suna kula da yanayi.
A dama ai ba za a rasa ko masu gadin matan da sun riga an saba musu sai sun kullo wannan tasha
ɗin. Sai an shiga. To su ma muka dan gaggaisa da su.
Haka.
Daga nan na taho, ka san na zo kwana kasuwa ma.
Wajen kika tsaya, ma kin tsaya wajen mai waina?
Wajen mai Abdulhadi shi ma. Na zo gurin Abdulhadi da Ummi mai waina, ita ma anan na tsaya muka gaggaisa tukuna na gangaro.
Haka.
Na gangara na shigo nan. To amma ya ce mamaki, kafin da bayan na shigo nan fa sai da na ƙara fita na shiga Tukuntawa.
Tukuntawa?
Eh. Na je na samo tuwon shinkafa.
Masha Allah.
Miya zogale.
Miya zogale. Kak lallai.
Dama na riƙo wani man shanu na saka.
Yau ki ce haɗin dai a mede-mede ake cewa ko? Yau kin haɗa abubuwa fa.
To yau Mun shigo kuma kamar yadda aka sani har yanzu muna sharhi akan labarin Bazawara 'yar Aljanna.
Za mu ci daɗi.
Ko ga kuma Asma'u 'yar Aljanna, ga ɗan masani Hamisu Musa Sidi ɗan aljanna. Tashar 'yan aljanna, masu sauraron 'yan aljanna, shugabanninmu na aljanna. Duka ga malaminmu kuma na aljanna shi ma.
In Allah ya so ya.
In Allah ya yarda dukan mu dai gabaki ɗaya mun haɗu kuma za mu haɗe a aljanna da izinin Allah. Allah ya dafa mana ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
A kamar yadda wato kai ma ka sani ya misu, ina kai zaka gabatar da malamin namu tun da ya shigo.
To ba tare da ɓata lokaci ba muna karɓar bakoncin Sheik, gwaran ƙara masa da Sheik. Sheik Malam Salihu Isa Sani Mai Nage. Filin Kaddara ko Ganganci ya maka barka da zuwa.
Malami a cikin wannan shiri ba?
Ya aka tashi yau? Kuma ya aka je gida a wancan lokaci?
Alhamdulillah, ya aka ji da ɗawainiya da jama'a.
To mun gode Allah.
Da wannan jami'a tamu mai faɗakar da mu.
Gaskiya dai kam, alhamdulillah.
To Allah ya samu ci gaba da aiki da kyawawan darasan da muke ɗauka.
Amin amin.
Marasa kyan kuma Allah ka samu nisanci su.
Amin ya Allah mala. To Malam Salu, a bisa al'ada dai ku 'yan gida ne, kukan shigo domin ku ba da gudunmuwarku musamman a duk lokacin da muka kawo ƙarshen labari. To yau Allah mai kowa mai komai ya kawo mu ƙarshen wannan labari na
Bazawara 'yar aljanna.
'Yar aljanna.
Allah ya samu aljanna.
Amin amin. Da na ga yau kana ta walwala. Aka ce al'amari na yan aljanna ne ko littafi ne aka ce an baka da hannun dama.
Sosai.
Ai kaga ba wani maganar.
Shikenan sai shiga.
Yawwa. To Allah ya sa mu karɓa littafin mu a hannun dama.
Ai kaga albishir Allah yi. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini.
Gaskiya ne.
Allah ya sa a bamu.
To Allah ya sa mu dace.
Amma a wannan rana kamar yadda aka saba, muna so ka ba mu bayanai ko kuma darasi ko wani abu na faɗakarwa kamar yadda aka saba wanda ka tattaro mana a kundinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. To a madadin hukumar wannan gida da masu gabatar da wannan program mai albarka, Allah ya ƙara jangora ya ƙara dafawa.
Amin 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 amin.
To Hajiya Asma'u.
Na'am.
Wannan bazawara ya aljanna.
Na'am.
Wacce kun kira ta da amaryar ba, kuma kun kira ta da bazawara ya aljanna, Allah ya samu a ciki. Ni na kalli labarinta a matsayin wato 80% ni na kalle shi a matsayin ganganci ne a cikinsa gaba ɗaya. Ganganci na kalli labarin kusan mafi yawan labarin wannan baiwa Allah.
Haka.
Domin abin da ake ce masa backbone, ƙashin bayan labarin ganganci ne.
Na'am.
Duk abubuwan da suka biyo baya a cikin labaranta ganganci ne ya haifar da su. Saboda basic ɗin labarin nata, wato in ka kalle shi an ɗora shi ne akan ganganci. A wannan sai da na fitar da gaba 11, gaɓoɓi 11 na iya fitar da su akan yadda na nazarci labarinta. A gaba ta ɗaya akwai wato bayani akan kanwar mahaifiyarta. Gaba ta biyu wato sun san shi unguwarsu ɗaya. Gaba ta uku maganar sadaki ranar ɗaurin aure. Na huɗu rashin sana'a da shaye-shaye. Na biyar wato maganar shekaru da ta cimma kafin a yi mata auren. Na shida an sa aurenta da na farko ba a yi ba. Na bakwai a maganar ta da ta ce ita tana da mita. Na takwas maganar a uwar mijinta, wannan ƙazamar maganar da ta faɗa, kalma mara kyau wacce ko a jahiliya ba a yin ta. Na tara wato kama makociyarta da ta yi da shi, wanda yake shi ma wannan gaba ce wacce ya kamata a zub da hawaye a yi kuka, ba ta da daɗin ji. Sai ka ji kama abin da ake ce masa fiction story in ji masu literature, kagaggen labari.
A gaggi ba?
Eh, wanda za ka ga wato labarai ne wanda suke sun yi kama da labarin dubu dare, labarin dare dubu, alfun lailin wa laila. Eh, alfun lailin wa lailatin, eh, labarin dare dubu da ƙwaya ɗaya. To in ka kalli wannan gabar ita ma tana da muni. Gaba ta 10 neman magani da ta yi mijin nata. Gaba ta 11 ‘'yar uwar mahaifiyarta, wato ba ta ita ‘yar uwar mahaifiyarta ta taɓa furta cewa ba ta son a aurar da ita inda za ta ji daɗi. Duk wannan ya zo a cikin labarin. To anan wato na kalli labarin a matsayin ƙashin bayansa gaba ɗaya kusan ganganci ne, saboda ai unguwarsu ɗaya.
A cikin tafiya.
Kwarai da gaskiya.
Kowa ya san kowa.
Kowa ya san kowa. Saboda haka ba ma sa buƙatar a tashi wani ya je ya bincike a san meye asalin magabatansa. Already an san mahaifinsa, an san mahaifiyarsa, an san shi kansa da kansa, tunda unguwarsu ɗaya, ko maƙotan unguwa suke an san juna.
Gaskiya ne.
Tunda kamar mu da wato muke rayuwa a cikin gari kusan a da ba yanzu ba, a da Kafin a yi yawa haka, kusan kowa ya san wanda yake unguwar. Haka ki kwala jamisu.
Gaskiya ne.
Kusan kowa ya san kowa. Don haka in ka kalli ƙashin bayan labarin, an san shi tsaf aka afka.
Gaskiya ne.
To ina magana ka ce kaddara?
Gaskiya.
Ba a ciki ba akwai gabar da kafin auren an kawo mata wani labari.
Shi yanzu nake so in gaya maka ai, labarin kanwar da mahaifiyar kanwar mahaifiyar da ta gaya mata, ai kaga Ai kafin bikin.
Kafin bikin ne. Amma aka yi la'ubali da wannan ba a bibiya ba. Su ko masana suna cewa wato ba a raina labari.
Gaskiya ne.
Kamar da suke cewa ba a raina soyayya, haka ba a raina kiyayya, haka kuma ba a raina labari. Idan ka ji burin kishin kishin na magana, To ka tuntuɓa.
Eh, kaɗan tuntuɓa. Ko yaya ne ba?
Yawwa, idan ka samu kanzan kurege a ciki, sai kai matsar da ita, saboda magana wata in ka raina ta sai ta zama babba. Da haka a nan an sauka daga ka'idar Annabi alaihi salatu wassalam. Shine hadisin Imamu Tabarani da Imamu Ahmadu bin Hanbal da Ibn Majah da ashabu sunan da kuma ashabu sihahi irin su Buhari da Muslim da rakowar marawaita. Shine hadisin nan da ya shuhura, kowa ya san hadisin.
Na.
Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu wa irdahu fazawwijuhu. Kaga an gama magana ana. Annabi ya ce duk wanda kuka yadda da addininsa, mai riko ne da addini, kuka yadda da attitudes nasa, halayensa kyawawa, kuka yadda da kimarsa da darajarsa da mutuncinsa, to shine abokin aure. Kaga as-sadiqul masduq ya gama magana alaihi salatu wasalam, ya gama gini, gini na gaske.
Gaskiya.
Cewa idan aka kalli waɗannan sufofin, to shikenan daraja ta faru a mataki na ɗaya, na biyu, har na kusan uku akan wanda zaka haɗa jini da shi.
Allahu akbar.
To kaga ba su kalli dinu ɗin ba a cikin aurenta da shi, sannan ba a kalli hulƙuwa, tunda su ɗabi'un ɗan adam ai ba sa ɓace mai.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ko kai baka san shi ba, ka tuntuɓo inda suka san shi, za su gaya ma halayen ɗan adam.
Haka ne.
Sannan kuma sai irdu. Me irdu? Shine tarbiya. Tarbiya, to inda masana suka faɗa cewa tarbiya ana so a samu kashi 70 a cikin 100. Idan mutum ya samu kaso 70 a cikin rayuwarsa na tarbiya, to ya kwashe komai.
Kuma malam, ɗan zuƙe-zuƙe yana cikin tarbiyya?
Ah, Alhaji Hamisu, ai kai ma ka sani. Tunda musamman za ga mu kamar mu al'adar mu ta nan Kano, a da ko mutum tawa yake sha sai kaga ana kyamarsa.
Gaskiya ne.
Musamman dai mu nan Kano. To ballantana kuma in aka generalizing aka ce shaye-shaye, kaga kuma wato komai ana iya afkawa. Da haka sun san wannan, amma ba su duba wannan ba. Sannan idan ka koma wato a magana akan kanwar mahaifiyarta, ita ce gaba ta ɗaya. Ta yi wata magana kafin bikin cewa tana iya ɓata kowane irin aure idan mai kyau ne. Ai an sa mata aure da wani kafin wannan ɗin, ta shiga ta fita ta ɓata shi. Wannan wata gaba ce da wato yana nuna bacteria ta zuciya da wasu matan suke ɗauke da shi. Kamata yi mata su dinga duba lamarin Allah a komai, cewa shi Ubangiji shi ke hukunta komai.
Gaskiya ne.
Kuma ko baka kalli wannan baka kalli kai aƙibar zuriyarka, saboda shi mutum ɗaya idan ka kalli tarbiyya, Alhaji Hamisu, wato mutum ɗaya baya gina mutum.
Karfe ɗaya dai kamar baya.
Baya amu. Ba wani mutum da zai ce mutum ɗaya ne ya gina mai rayuwa.
Haka ne.
Shi ɗan adam hannu da yawa ne yake gina rayuwarsa. Ko mahaifa zai kaga su ne makaranta ta farko, su ne makarantar farko da take gina ɗan rayuwar ɗan adam ta bashi tarbiyya. To amma daga wajen mahaifa ina zai tafi? Makaranta. Su ne mataki na biyu. Zai samu tarbiyya a wajen mahaifa a gida. To mataki na biyu inda zai tafi samu tarbiyya shine makaranta. Kaga kenan ba mahaifansa ne kawai suka gina shi ba.
Haka ne.
To sai malamai su sa hannu wajen gina ɗan adam. Yana gamawa da makaranta, aka ce mataki na uku shine hukuma. Hukuma tana gina mutane ta hanyar wato tsaye da su akan rule and regulation, dokoki. Hukuma tana sa mutane dokoki domin tarbiyya ta tabbata.
Haka ne.
Domin akwai mutanen da wato mutuƙar ba doka to tarbiyyarsu za ta lalace ne.
So da mutum ɗaya baya gina mutum.
Wato wani dokar zai bi kawai.
Sosai kuwa. Saboda ai ya san cewa akwai narko idan ya tsallaka. Da haka mutum ɗaya ba zai gina mutum ba, amma mutum ɗaya kuma yana rusa mutum. Kamar yadda gidan nan in ka kalle shi, mutum ɗaya baya iya gina wannan gidan. Ko zai iya?
Eh.
Amma mutum ɗaya zai iya rushe gida.
Ina ga ai shine ya sa ma wancan hadisi da yake cewa izara amukum munkaran Amma a ƙarshe ai kaga cewa akai a ƙarshe sai a yi da hannu ko?
Yawwa, fa yughayyirhu. Illan yastadi Eh.
Kuma su waye za su yi da hannun?
To.
Masu doka.
Masu mulki.
Masu mulki.
Don haka in ka kalli wannan sai ka ce to wato magabatanta kusan sun ba da wato rawar gani wajen rashin nuna mata wanda ya kamata ta aura. Sannan akwai gabar da ta yi magana akan cewa a ta shekara 27. 27 lokacin da aka yi mata auren. Wannan wata gaba ce da na kalle ta a matsayin wato ya kamata a yi wa magabata wato bayani akan cewa kar jinkirin aure ya dinga sa a dinga rufe ido, kowa ya zo kawai a bashi aure.
Gaskiya don wasu sanin haka.
Kuskure ne. To ai Ai Hajji Asma'u, in kika kalli labarin akwai wannan gabar, ta ce shekarar ta 27.
Duk wanda ya zo ma musamman. Wataƙila an yi wasu sa'annin aure.
Shine hankali ya tashi. Saboda kawai ruwan gobara ake nema, ruwan kashe gobara. Hausa suka ce mi?
Da sai na famfo.
Babu na zaɓe. A lokacin famfo mai zo ba aka yi karin magana. Ruwan gobara babu na zaɓe. To sai su kalli wannan kawai duk wanda ya zo sai ya afka masa. Da haka wannan muna kira ga magabata su dinga duba cewa akwai wanda wacce jinkirin tafi alhairi ne. Domin Hausa suna cewa zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri-wuri. Kuma ni mafi yawa na shakula duk wacce ta yi jinkirin aure kwakwara Allah yake wata. Sosai kuwa.
Yau na ga kana ta surfo karin magana.
Ai sosai Alhaji Hamisu.
Ya zama su Malam Faruku kenan.
Kwakwara zaka ga Allah yana bata in dai aka yi haƙuri aka ci gaba da addu'a. Sai saboda shi Allah ka san komai akwai hikimarsa.
Haka ne.
Masana suka ce ai abin da yake nufi da mata rafi kalqir rahmani min tafawut shine wato Allahn adalci yayi a cikin halittarsa. Kai an baka kaza, ke mai tsananin farin jini ce, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, amma ana yin auren wuf ta fito, ina amfanin baɗuwa rai. Wannan kuma ta yi nauyin jini.
Wato nauyin jini ma.
Haka Hausa suke cewa Ta zauna Dan karo, can sai Allah ya kawo wata kwakwara kwaɗe kwap tana shiga lub.
Haka ne. Dan karo.
To malamu ma za mu tafi sashen talla lub.
To ai ban yi nisa ba cikin fashin mu. Bakin bayanai.
Gaskiya ai malam ka san talla ai.
Tun da gaba 11 ce.
Eh, talla za mu je mu karɓa.
Yanzu gaba nawa kai?
Gaba uku aka ci.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashen mu na tallace-tallace inda muka karɓo wato 'yan kuɗaɗe da muka yi alƙarwanta zami a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci. Muna godiya da dukkanin waɗanda suke kawo tallukansu, kuma muna wannan yana nuna cewa lallai wannan shiri yana da fa'ida ga al'umma, ko ba ka bane Asma'u?
Gaskiya ne.
Kuma muna godiya, Allah ya sa Allah ya ƙaro ciniki ya kuma ƙaro dukkanin alkhairai da ke tattare da dukkanin wani harkoki namu na yau da kullum. Asma'u, akwai Facebook ne?
Akwai wakiliya Maryam ba?
To kafin mu je ga wajen malam din sai mu ɗauki wannan sako.
Na'am.
Masu sauraron Kaddara ko Ganganci, a yau ma muna ɗauke da ra'ayoyinku na shafinmu na Facebook dangane da darasussukan da kuke ɗauka a cikin shirin. Da saƙon Abdulrashid Garkuwar Almadaki za mu fara, inda yake cewa, ina muku fatan alkhairi ta cikin wannan shiri mai albarka. Mun samu darasussuka a cikin wannan shiri irin su haƙuri, juriya, ina yi wa wannan baiwar Allah jinjina da kuma fatan alkhairi. A gaskiya akwai ƙarancin bincike a cikin labarin bazawara 'yar aljanna, in ji saƙon Maryam H. Hassan Abba. A ra'ayin Ibrahim Ma'azu kuwa cewa yake, muna jin daɗin shirye-shiryenku a koda yaushe. 'Yar aljanna rayuwarta cike take da jarrabawa, sai dai Allah ya ba mu ikon cinyewa. Aurenta da shi kaddara ne, amma ta yi ganganci. Sako daga Hafsa Abbas. Fatan alkhairi Maman Safuna, hakika bazawara 'yan aljanna tana da haƙuri da juriya, wannan irin matan da ake so a samu ne, in ji saƙon Ismail Abubakar. A ra'ayin Saminu Y Abdullahi kuwa faɗi yake yi, Allah ya muku jagoranci da FM. A gaskiya labarin 'yan aljanna akwai ƙaddara kuma akwai ganganci, Allah ya baki miji na gari. A gaskiya 'yar aljanna ta sha ƙalubalen rayuwa, kuma labarin ya ja hankali na matuƙa. Fatan alkhairi, sako daga Anas Haruna Sambauna. Abdullahi Tawaru kuwa cewa yake yi, a gaskiya labarin ta akwai abin tausayawa, sai dai Allah ya bamu ikon cin jarabawoyin mu, amin. Mubarak MK Sheka kuwa cewa yake, Allah sarki wannan baiwar Allah, ita ma tana fuskantar ƙalubale da dama, Allah Ubangiji ya sassauta mata ƙalubalen miji. Labarin bazawara 'yar aljanna kaddara ce, Allah ya bata nagari. Sako daga Karibu Abdulkadir Gyaranya. Fatan alkhairi Asma'u Sadiq da Hamisu Musa Sidi. A gaskiya labarin bazawara 'yar aljanna kaddara ce, babu ganganci a ciki. Muna mata addu'a Allah ya tsare gaba, in ji saƙon Umar Jafa. Mai sauraro, abin da ya sawwaka kenan. Insha Allah sannu a hankali za mu ci gaba da kawo muku ra'ayoyinku a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci. Ga wanda bai saurari shirin ba, zai iya zuwa kai tsaye a shafinmu na YouTube Dala FM Kano ko kuma Facebook Dala FM Kano. Muna nan a Twitter Dala FM Kano, ko kuma ku saurari tashar Dala kai tsaye a intanet www.dalafmkano.com.
To madalla, an gaida Maryam Muhammad Usman jami'a ko mai tiritiri ta bakin Asma'u. Wato ina son wannan language.
Ai na ji ka waƙa
Tiritiri daga cikin masu tiritiri a cikin wato wannan tafiya ta kaddara ko ganganci, muna godiya da gudunmuwarki kuma muna fatan Allah ya ƙara basira. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi ga malam mai sharhi, Malam Salihu wato Isa Sani mai nagge, domin ɗorawa daga inda ya tsaya.
Saboda a gurguje ba lokaci, mu tafi gaba ta 8, shine maganar mahaifiyarta. Mahaifiyar shi mijin nata.
Na.
Surukarta. Wannan, Alhaji Hamisu, kalma ce ta jahiliyatul ula.
To.
Wacce take
Mutanen farko masu jahilai na farko.
Jahiliya period. Ai su suke irin wannan kalmomin, musulunci ya zo ya hana su. Ai shi ake ce mai zihari. Wato mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa, ko kuma mahaifiya ta kamanta da ɗanta, wato akasi kenan, al'akas.
Malam, zan so
Wannan zihari ɗin a jahiliya ake yin sa.
Wato malam kace wannan matar
Ita sarkar. Wato mummunan abu ne wanda yake idan ka kalla cewa wato kai tsaye kalma ce da fushin Allah zai iya sauka ma inda aka furta kalmar. Domin me? Idan ka kalli yanayinta, kalmomin da take da yanayin attitude nata, wato bai kamata wanda ya san wa'annan bai haɗa jini da su.
Gaskiya ne.
Saboda na gaya ma suratul mujadala da Allah ya saukar, kusan ai makamanciyar wannan kalmar ce ta zihari.
Ni fa ba fa abin da na kawo irin zihari.
Ai shine ai.
Asma'u ko?
Ai shine.
Wannan lafazin nata yayi kama.
To kalli kalmomin da Allah ya a cikin sura.
Shi na kasa kawo shi a abin da na faɗa. Na dai faɗa dai ga abin da ya faru, amma ban faɗa actually abin da ta faɗa ba.
Musulunci ya zo ya yi destroying ɗin wannan al'amari. Saboda muninsa.
Gaskiya.
A kuma a jahiliya yake faruwa. Yau gashi mutanen musulunci suna wannan abu. Sannan akwai wani tabi'i wanda ake kiransa da Abul Aswad Du'ali, wanda aka ce shi ya kyankyashe ilimin nahau, ya kyankyashe cibiyarsa.
Allahu akbar.
Almajirin Sayyidina Ali ne.
Allahu akbar.
An ce lokacin da zai mutu ya tara 'ya'yansa, yake ce musu, na kyautata muku kafin in haife ku, kuma na kyautata muku bayan na haife ku. Sai suka yi murmushi suka ce, baba, mu dai mun san ka kyautata mana bayan ka haife mu, amma ba mu san ka kyautata mana kafin ka haife mu ba. Ya ce, a Ba ku ga sai da na duba kalan mahaifiyar da za ta haife ku ba?
Gaskiya ne.
Sai da na Ai da gaske, sai da na zaɓa muku kalan mahaifiyar da nake so ta haife ku.
Ingancinta. Gaskiya ne.
Ai karayar ɗan adam ta farko, malami su daga mahaifa ne.
Allahu akbar kabir.
Ai masana suka ce heredity na gado na jikin ɗan adam 70 daga jikin mahaifiya yake.
Allahu akbar.
30 ne daga mahaifi. Saboda haka ya kamata a dinga duba wato gorar da ɗan adam ya tsotsa. Ka san gora ai ko? Ba gora ta ba irin A ba gora ta masu su ba.
Gora ta zuba ruwa ba.
Idan Bahaushe ya ce gora, shine hantsa ta mata.
To.
Ba a cewa nono na mata.
To.
Shi nono shine wanda aka tatso ya fito, shine nono. Shi kuma Ko na madabba ko na ɗan adam mace, shine nono.
Na dabba.
Idan yana ciki sunansa hantsa. To shi Gora.
Kuma gora Gora kuma.
Shan gora malaman suru suke kira.
Haka.
Shan gora wato shan mama.
Yawwa. To ga kalmar dai da aka fi.
Shan mama. To ka san suwaye za ƴaƴanka za su sha gorarta.
Allahu akbar kabir.
To ka sallame su, ka ba su kaso 60 na wato rashin karyewar rayuwa.
Haka.
So da haka ya kamata duk lokacin da za a aure a kalli kalar wato gida, saboda a kauce wannan matsalar. Ai kaga ta yabi mahaifinsa sai
Ta yi gaskiya, ta yabe shi.
Amma kaga in ka kalla sai ka ce ɗabi'un mahaifiyar ɗan ya ɗebo. Kai tsaye in ka kalla, domin akwai gaban maganan magani ƙarshe da ta yi mai magani ya daina shaye-shayen, cin mutunci ta yi mata.
Gaskiya ne.
Take ganin mata cutar mata da ɗa.
Gaskiya ne. Nan take ma da ta zo suna wannan maganar bare kuwa rashin cin mutuncin ne biyo baya.
To.
Ni ma na yi mamaki.
Waccan magana ta daka daka shi ka daka cewa gware ya nemi kanwa, wal iyazu billahi, kalma mara kyau. Kaga da addini da musulunci da hankali zai wannan?
Zai ba gaskiya.
Ko waɗanda ba sa addinin musulunci masu tarbiyya ai ba za su yi wannan ba. Gaba ta tara, kama makociyarta da ta yi. To waccan kafin in shiga gaba ta tara, wannan gaba ta takwas da na sauka daga kanta, ai ɗabi'a ce ta birrai.
Ta wacce kenan?
Ɗabi'a ta kalmar can da ta yi ga surukarta. Sai kuma wannan ita ma gaba ta tara ta kama makociyarta da ta yi da mijinta. Shine ayar da take cikin suratul baqara, aya ta 65, ayar da Allah yake cewa walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabt fa qulna lahum kunu qiradatan Khasi'ina.
Khasi'ina.
Malaman tafsiri sun yi saɓani cikin me Allah yake nufi da wannan ayar. Daga cikin mufassirai akwai wanda suka fassara ta a matsayin qiradatan khasi'ina da Allah ya ce kunu qiradatan, ai ɗabi'unsu.
To.
Ba kawai sai suka juye suka zama kalar biri ba. Mufassarai wasu suka ce a'a, sai Allah ya mai da ɗabi'o'insu ya koma irin na biri.
Haka.
To wannan ɗabi'a ta mutum ya koma ɗabi'a biri, wancan namuzaji ne na banu Isra'ila, amma zai zama yana zartuwa cikin ɗaiɗaikun mutane. Kaga mutum cikakken ɗan adam, amma ɗabi'a sa irin ta biri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya ɗabi'a biri? Irin wannan abubuwan da take faɗi a gaba ta tara, ta kama makociyarta da mijinta, wanda akwai hadisai da suke nuna cewa wasu daga cikin hadisan sai na Abu Huraira cewa akwai birin da akwai birran da idan suka tabbatar wannan matan wannan ce. Biri, kasan suna aure, biri yana da mata. To in aka samu wani birin ya zo ya tsallako ya yi mummunan abu da matan wani, haɗuwa suke su kashe shi.
Su ma akan kansu.
Kwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai sa wata ayar Allah ce ulaika, Ubangiji ke cewa su sun zama kamar dabbobi, kal an'am, ya ce balhum adal. Allah ce gwara dabbobi, domin a dabbobi akwai waɗanda ba su da irin wannan munanan halayen, kamar doki. Kamar doki, an ce duk dokin da ka sani na duniya baya yin barbara ga wacce ta haife shi ko kanwarsa da aka haife su ciki ɗaya ko yarsa. Akwai wannan science ɗin, in dai doki ne. A nan bai fi wancan ɗan adam ɗin ba.
Gaskiya.
Eh?
Ya fi.
Ya fi shi.
Kawai waɗannan dai ƙananan dabbobin ne su
Yawa, irin wa'annan.
Suke wannan abu.
Eh, wa muntajin ummu abihi ummihi, inji dan Diredu a cikin makasurarsa, wani abun haihuwa ba wacce ta haifi babansa ita ta haife shi.
Kamar wani labari da ake ba mu, aka ce ko bunsuru ne ya ga suna tafiya, ya ce, "Yalla ka ga 'yan uwana." Ce, "Mata na dai ne."
Inna lillahi wa inna ilaihi. To ka gani.
Duk mata na ne.
Muna karanta gaban malai ce wa muntajin ummu abihi ummihi. Wani baiti a cikin daliya ta a cikin makasura ta ɗan Duredu, ce wani abun haihuwa babarsa ita ce ta haifi babansa. Na ce, "Malam, suwaye ne?" Ya ce, "Dabbobi." To sai Allah ya ce irin kalar wa'annan mutane kamar dabbobi suke. Kai, Allah ya ce gwara ma wasu dabbobin da irin wa'annan. Kai, gwara ma dabbar, domin ita mai ba a ɗiga mata hankali ba, da tana da hankali ba za ta yi.
Shi ne makamancin abin da yake nema ya faruwa a wannan labarin.
Kwarai, a Alhaji Hamisu, ya faru ma a can, kalmar da mahaifiyarta ta farfaɗa akan kanwarsa.
Subhanallah.
Sai kuma wannan gabar da ita kuma ta zo ta kama mijinta a ɗakinta. Wannan malami su wannan in banda wannan asarar hadis, ka san muna cikin asarar hadis, 21st century.
Karni na nawa?
Na 21.
21.
Yawwa.
Wannan ƙarni na 21 fa sai abin da Allah ya yi. Shine kwanuka na Aliya tsaitsaye.
Inna lillahi wa Inna lillahi
Dan ciki ma artai yake.
Kai
wa inna ilaihi
Inji mai bakan lamiya Yace kwanuka na Aliya tsatse idan ya taho kowa ya shina, kowa ya shina, domin nan dan ciki ma arta yake, Allah Allah yake fito.
Tashin hankali.
Saboda haka wannan gaba munin ta ya isa. Muna kira ga magabata, iyaye, dan Allah dan Annabi su samu tarbiyya akan kansu, domin su suke producing din wato mutane. Duk lokacin da ya zama mahaifiya da mahaifi, ka san abin da ya karya al'ummar mu wala su barin al'adunmu da muka yi na iyayenmu da kakanninmu. Wallahi tallahi Bahaushe kwata-kwata babu wannan a cikin al'adarsa.
Shi sa ake cewa wanda ya bar gida.
Gida ya bashi. Bahaushe ba za ka samu wannan ƙazantar a cikin Bahaushe ba. Allah ya tsarkake jinsinmu na Hausawa. Amma akwai abin da ake ce masa wato adaptation. Kwamacala, wannan ya shigo, wannan ya shigo, kawai an ji Hausa. Da yawan mutane Hausa suka ji, ba Hausa bane. Da yawan mutane furta Hausa suke. Amma wallahi kai, astaghfirullah, an ce kowa kabila ne, kan ce kabilu, an ce kowa kabila ne. Da haka muna kira ga yan uwa da magabata a dawo a tsaya akan addini da tarbiyya. Idan da tarbiyya, idan da al'adunmu masu kyau na musulunci, wannan labaran fa ba za fa a dinga jin su ba. Kuma wannan labarin nata yayi kama da matar bakaniki. Hajja sama, aikin tuna matar bakaniki.
Masu tafiya garuruwan nan kenan. Wadda ya tafiya ɗin nan, masu gidan boka.
Yawwa, wacce kin ga ai an yi labarin 'ya'yanta. 'Ya'yanta.
Tawa malam, wasu suna ganin cewa irin waɗannan labaran wasu lokuta idan kaga irin wannan abin kai shiru din shi yafi. Saboda idan ka ce za ka faɗa, ai shi shari'a tana amfani da shaidu ne.
Haka ne.
Guda huɗu.
Haka ne.
Na ƙarshen ma sai ya gani.
Haka ne.
Yadda shari'a ta ce.
Ai wato kafar toshe uzuri ake ba dan adam. Ai san Allah ya girmama ɗan adam malami su. Sai dai ɗan adam ya wulakantar da kansa. Duk wata kafa da ɗan adam zai saraya ya rasa daraja da martaba, Ubangiji ya tare mai ita.
Gaskiya ne.
Shi sa aka ajiye wannan matakai har hudun.
Tunda Allah ba so yake a dinga samun faruwar abin ba.
To ai shi ne hikimar da yasa ya ce wala taqrabu zina, saboda kamunta ai tashin hankali, sai ce to wala taqrabu, sai kai kusa da abu za fa a zarge ka da abu.
To malam, a cikin wannan yanayi da ake ciki zaka ga mace in tana irin waɗannan abubuwan sai kaga ana yi mata irin waɗannan kallon kalma, mutum a dinga jifan mutum da irin wannan kalma.
Na'am.
Yana fa da alaka da irin wannan, in fa ta je ta kai ka ƙara fa aka kai aka zo aka zargo ka, sai fa an bi wannan matakan domin kai mata ƙazafi. Ka san ai ana irin wannan.
Yana faruwa.
Kuma yayi kama da hakan, kaga dai ba ganin ta kai ba. Kai mata kyakkyawan Zato.
Kyakkyawan zato.
Amma sai ga malam je ka gaba saboda lokaci.
To, sai gaba ta 10, neman magani, wacce na kuruta. Wannan ya ba sa na ga wato kyan wannan baiwa Allah da kyawun halayenta, da ta dinga ƙoƙari Allah ya yaye wa mijinta wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye.
Allahu akbar.
Kuma har ta je ta nemi wajen malamai su taya ta da addu'a da addu'o'i.
Ina ji take faɗi har da abun rubutun sha ne ko ta sha ko wani abu dai haka na magani ya ta amai, kuma ƙarshe ya daina ɗin ma. To wannan haka ake so mata ya su zama masu addu'a. Muna kira ga 'yan uwa mata su zama masu yin addu'a ga mazajensu duk lokacin da mazajen suka zama suna ɗauke da wasu ɗabi'u marasa kyau. A dinga tashi cikin dare ana salloli, ana ɗaga hannu, ana addu'a, domin duk munin ɗabi'an mutum dai ana gaya Allah, Allah fa zai yaye masa.
Kuma malam, idan iyayensu sun ji yin wannan hoɓɓasa da matan suka yi, su dinga wato ƙarfafa musu gwiwa, su yaba musu, kar su ga kamar cewa suna nema su tafi da imani ko kuma hankalin ƴaƴansu ne, kamar yadda ita wannan ta yi.
Na'am. Yawwa, su dinga yaba musu, su dinga yaba musu. Sosai kuwa. Ai malami, idan ka kalli lamarin, duk wacce za ta dinga kallon matar ɗanta a matsayin kamar kishiyarta, ai ba ta da tarbiyya ne. A kan kanta ba ta da tarbiyya.
Ka duba malam, ka duba malam akan ka duba malam, kashe mu raba akan ganyen shayi da citta.
Mace mai tarbiyya ba za ta yi haka ba. Ɗanki ai daban. Ƙwarai, guda ɗaiɗai.
Matarka mahaifiya ta zo ta tsaya ta kasa ta tsare, sai ta ga shigowarka, abin da ka zo da shi, shin me ka zo da shi?
To, ai wannan labarin malami su wannan labarin ai maimaituwa yi, ko labarin ƴaggwal da aka yi a baya ai ya kawo akwai irin wannan.
A tsaya ana rigima. Ko ba ka ba a sama?
Akwai irin wannan, eh, ƙwarai kuwa.
Akwai irin wannan.
Wasu lokuta iyayen namu,
Iyaye mata ba,
Iyaye mata.
iyaye mata sukan shiga cikin hurumin da dole ka rabu da su lafiya, ka bi su a hankali, ka
gaskiya suna da buƙatar su nutsu sosai.
Eh, eh, eh.
lallaba ka rabu da su lafiya.
Eh, mala ai yayi magana ya ce in ka samu tagari.
Yana da kyau da gaskiya magabata ya zama cewa sun san manzila ta ɗan da ya fito jikinsu ya fito da kuma yadda yake rayuwa da ita.
Shi yasa abubuwan suke ta rikicewa.
To Asma'u, ko akwai wata tambaya da zaki wa malam a ƙarshe kafin ya ga ya dan yi mana ɗauraya?
Don yadda ce. Na'am.
Eh, gaskiya duk tambayar da zan yi kusan malam ya fito da batutuwan, kuma na ga dan masani ya fi saura minti 5 ya rage mana ba. Ban sani ba dai ko kai ka yi tambayar a madadin mu da masu sauraro.
A'a, ni na gama.
To kafin a mun tambayar ni ma akwai
Kai ka gama?
Sai dai ɗauraya
abin da na so na kawo
Na'am.
kawai da zai yi.
ɗaure yadda zan yi.
Na'am.
An yi maganar sadaki a masallaci.
Masha Allah.
Ai kaga an yi magana cewa sadaki sai a masallaci aka ɗaga hula aka tattara shi. Ko an manta wannan gaba?
Ina nan 20,000 ma, ba shine 20,000 ba.
Eh, ba kuɗin zaka kalla ba. Cewa ran da aka zo za a ɗaura auren
Yanayin kunya.
ba sadaki aka zo.
Eh, kunyar da aka yi.
Ya kamata ba sai an taru a nan ba a dinka irin wannan.
Ta yi masa, ta yi masa, ta yi masa abin.
Eh, sai gaba ta ƙarshe da ita ma nake kiran ƴan uwa, ta bayyana yadda ƴan uwanta suka yi ta zamewa.
Ƙwarai kuwa. 70,000.
Kwarai da gaske.
Da ƙyar ta haɗa ta sai da aka yi ta sayan gani. Na yi mamaki ma yadda aka yi zo ya mata wannan abin a kotu har ta kai ga 20,000 ne fa sadakin nan, amma kaga saboda ya iya zance ya fita ƙarfi sai da kuɗin da suka da 70,000.
Kwarai da gaske. Eh, to sai kuma ka kalli gabar da yanda ƴan uwanta babu, ba za ka ji tana kawo cewa yanda ƴan uwanta suka yi gwagwarmaya wajen su kwato mata haƙƙinta ba a cikin zaman ta da wannan mutum.
Na an samu karayar zumunci ba?
Babu kare zumunci. Ta ce duk wanda ya ji magana kuɗi ce sai ya noki. Akwai wanda ba ma gaba kuɗi ba, ya zo ya tsaya. Dan da yawa maza da suke wulaƙanta mata, wallahi irin wa'annan sai sun ga mace ba ta da gata ne. Akwai wanda yana ganin mace ba ta da gata, wasu tsayayyu a dangi da za su dinga hana shi cin zarafinta, to zai dinga yi mata abin da ya ga dama. Muna kira ga 'yan uwa su dinga duba haƙƙin zumunci. Zumunci abu ne wanda yake dole, ɗan uwanka gaɓar jikinka ne.
Ana akwai wani barista Lawan Lawan Usman yake tambaya cewa zancen shaidun zina guda huɗu banda ma'aurata ne, to tambaya yake ne ko banda ma'aurata ka a tambaye ka banda ma'aurata?
Na'am. Na'am. Eh, ba za ka ce banda ma'aurata ba, saboda ita matarsa ce, shi ta kama shi da wani da wata ko? Matarsa ce ta gan shi da wata. Ba za ka ce hukuncin ya zama ya fita ba, hukuncin ne zai zama ami. Sai dai idan ta ɗaga magana, to shari'a za ta duba hanyoyin da za ta bi ta tabbatar da maganarta. Tunda wani zubin aila Allah ba kama shi ta yi da shi abin da ake cewa turmi da taɓarya ba. Duk zai iya yiwa.
Ni ban sani ba ko yana nufin cewa banda ma'aurata ko kuma tambaya yake yi banda ma'aurata.
Ai hukuncin gaba ɗaya yake.
To.
Eh, hukunci ne ami zai zama gamamme. Ƙwarai da gaske.
To malam sai kai daura tun lokaci ya.
To da fatan muna kira ga 'yan uwa abin da suke ji na darasi a cikin wannan shirye-shirye da Allah a dinga ɗauka ana amfani da su, waɗanda su suke kuma marasa kyau. Muna roƙon Allah ya nisance mu kuma a kiyaye su.
Amin.
Sannan kuma muna kira ga ma'aurata su ci gaba da haƙuri a gidajen mazajensu. Ita mace ta zama mai biyayya ga mijinta, shi kuma miji ya zama mai haƙuri, kuma a ci gaba da yawa aure a da kamar yadda Haji Asama take faɗi. A masa aure, Allah ya tabbatar da shi, ya sa albarka, ya sa magabatan albarka alqur'ani, albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ba? Gaskiya ne, Amin, amin, amin. Dan masani, akwai Saudat daga Kuntau. Ta ce wai ta ji mun yi lafi, wai anya ba wani abin muke ci ba. Shiru muka bayanin malam ne, ba dole kai shiru ba, ka saurara ka amfana.
Yau ranar su ce.
Shi ne ai. Gara kai to gani jin shirin na yafi yawa kai ai kan ji ka ai. To ka ji abin da malamin mun sani wa daure yadda zaka yi sai ka rufe mana shirin.
To Asma'u, akwai wasu abubuwa ya kamata a ce malam ya abin nan haskawa dangane da wasu abubuwa idan mutum ya ji a cikin wannan shiri. Ko ba haka bane?
Na'am.
Babu ba an yi ne saboda wata siga ta cin mutunci ko wani abu ba.
Eh, daman kullum abin da
Wanda kaga da abubuwan da ka faɗo duk suna
abin da muke to ai Alhaji Hamisu, ko da baka faɗa a gidan rediyo ba, yanzu fa waya ce a hannun mutane. Abin da zai baka mamaki, yaro ɗan shekara 14 yana da waya, yana ganin abubuwan da suke faruwa.
Haka.
Haka yake ko ba haka ba?
Haka yake.
Dan haka ba yanda za ka yi da abin da Allah ne ya kawo zamani, wani irin wani abun ba za ka iya tare su ba. Wani abun ma ba kai ka ɗora application ɗin a wayarka ba, kawai sai dai ka ga an danno ma. So da haka muna kira ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su tsaya akan tarbiyya, a saba san zuciya, a saba wa munanan ɗabi'u, a zama mutanen kirki. Idan mutum ya ɗora hankalinsa, ya saita hankalinsa, ya saba wa zuciyarsa, ya saba wa munanan halaye, to zai zauna lafiya a duniya. Amma abin da Hausa suke cewa, wato a menene, ba a sai da taba sai yajinta.
Haka.
Dabara ko ba ta sai da taba sai yajinta. Ko kuma a ce wato jini baya maganin kishirwa.
Haka.
Wannan ba zai sa mutum dan ya ɗauki munanan ɗabi'u bai nasara a duniya.
To malam muna
Kullum mutum ya zama mutumin kirki shine nasara a duniya.
Malam, Allah saka da alkhairi malam wato Salihu Isa Sani Mai Nage da ka kawo mana wato wannan darussuka da ka fito mana da shi a cikin wannan sharhi da muka yi na wannan rana ta Laraba, kuma a cikin ƙarshen labarin ita bazawara 'yar aljanna. Muna godiya, Allah ya kai ka gida lafiya kuma ya sa mu yi aiki da abin da muka ji a ciki. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa, musamman abokan aiki wadda take shirya shirin, Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Ga tana zaune dai, ita ce wannan duk wannan gwagwarmayar da kake gani ita ce wallahi. To sai dai mu yi mata sakayya kawai ta Allah, kuma irin addu'o'i da mata masu sauraro suke mata, wallahi ina ganin tafi mu kwashewa.
To aya da jami'u ita Hajiya Asma, in ka kula duk program ɗin da take ka na hanyoyin da za a bi tarbiyya ta inganta.
Gaskiya ne, ba wai fasa muke kai muke ba, kurin kusin ce sai a sallama da masu sauraro.
To ma sauraro, muna nan da ɗakin gabatar da shirye-shirye, za a ci gaba da tarawa da mu.
To a madadin itan da kuma wato waɗanda suke tiri-tiri a cikin shirin, Tijjani Alfindiki da Abba Lafazi, sai masu kawo mana yadda abubuwa suke kasancewa daga Facebook, Maryam Muhammad Usman da ita ma Khadija Indabawa. Ina ganin ai
Har da ma Jamila Galadanci wakiliyar mu ta social media.
To, Jamila, Social media, gaskiya ne. To a madadin kowa da kowa, ni Hamisu Musa Sidi nake cewa ku huta lafiya daga nan Dala FM, muryar zamani. Mahaɗin a shiri na gaba.